Labaran da muka samu a yau Juma'a 21 ga watan 11 2025. Mai Martaba Obong of Calabar, Edidem Opo Okon Abasi Otu B, ya ɗage bikin zagayowar ranar haihuwarsa saboda halin da ake ciki a Najeriya. Ya ce ba zai yi shagali ba yayin da ƙasa ke cike da jimami da tashin hankali. A jihar Neja kuma, 'yan bindiga sun kutsa cikin St. Mary's Catholic School da ke Papiri, Agwara Local Government, yayin da suka yi garkuwa da ɗalibai da malamai. Har yanzu ba a san adadin waɗanda aka sace ba, yayin da hukumomi har yanzu ba su fito da cikakken bayani ba. Daga ƙetare kuwa, Bill Huizenga, ɗan majalisar wakilai a ƙasar Amurka, ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin shiru yayin da rikice-rikice ke ta ƙaruwa a Najeriya. Ya ce gwamnati ba ta ɗauki matakin kare rayuka da gaske ba, kuma duniya na kallon yadda Najeriya ke shiga cikin tashin hankali. Waɗannan su ne taƙaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.